Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Alhamdulillah, bayani dalla-dalla daga yara 25 ɗin da 'yan bindiga suka kama a jihar ta Kebbi yanzu-yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a daren jiya Talata ne aka bayyana cewa ga yaran da aka karɓo daga hannun 'yan bindiga, wanda yau kusan maganar sati guda kenan ake da wani abu kan kama yaran da aka yi a jihar ta Kebbi. Da 'yan bindiga suka je har makaranta suka kama su, wanda wannan labarin ya yi matuƙar girgiza mutane, duba da yaran ba su wuce shekara 17 ba a duniya, manyan cikinsu ma kenan, banda yaran ciki. Inda aka yi ta maganganu a kan ya kamata gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka domin kawo ƙarshen 'yan bindigan nan. Inda bayan kamun yaran har sai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa ƙaramin ministan nan, wato Matawalle, wa'adi kan cewar ya ba shi ya koma jihar ta Kebbi da zama domin ya je ya kuɓuto da yaran da aka kama, har sai an kuɓuto da su sannan zai dawo. Inda cikin ikon Allah sai ga yaran nan an kuɓuto da su a daren jiya, su 24, kowacce tana jawabin ga ajin da take, ga kuma bidiyon, ku kalla daki-daki.
Shekara ta 2200.
Eh, an ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun je ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya da izinin ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To, insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya, sai ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Eh, jirgi nawa ya taho a gidan?
Ba mu san iyaka
To, kun san iyaka? To, insha Allah kun daga gwamnati ta kasa amsa ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To, insha Allah, masha Allah, za salamu. Ku da yawa.
Shekara ta 2200.
Eh, an ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun je ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya da izinin ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To, insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya, sai ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Eh, jirgi nawa ya taho a gidan?
Ba mu san iyaka
To, kun san iyaka? To, insha Allah kun daga gwamnati ta kasa amsa ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To, insha Allah, masha Allah, za salamu.
Okay, bismillah.
My name is Zainab Polo from SS3A.
Okay, student of?
GGCSS Maja.
Okay, number one kenan ko?
Yes.
You?
Fatima Sani Zuma from SS2 2E from GGC.
Okay. Number
Mariam Usman.
Number what?
3. Mariam Usman.
Okay.
JSS 3A.
Okay. You?
Salima Sani Zuma.
Okay.
SS3A.
Number what?
Number 5.
Oh, number four. You number?
6.
Number five.
5. Nana Firdausi Jibril SS2A.
Okay. Who is the next number?
6.
Okay. Your name? The next number. Number what?
Number 7. Najatu Abdullahi from SS3.
Okay.
Mariam Elias.
Call your number first. Number what?
Number 8. Mariam Elias from SS3A.
Next one.
Number 9. Amina Elias JS3A.
Number?
Number 10, Jamila Elias SS3A. Number 11, Hawa Lawali from SS3A. Number 8.
Number 12.
Number 12.
Stand up. Class. Next one. 13. Who is 13? Who is 14?
15. Number 16. Okay, 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. Is there another person? Is there just 24 of you?
Yes.
Okay, today's date is 25th ba?
Yes.
Of November, ko?
Yes.
And the time now is 10 minutes to 6. So God's willing, you'll be going home free. Inshallah.
Da Haru dole nice shahararren ɗan ta'adda yana da bindiga ta guda 500 hannu ne, jami'an tsaro sun haka shi. Ne faɗi an kai shi ofis ɗin Lamurde da kaca da hannu ne. Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne a sake shi. Yace da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ce ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta yake, kuma wani kashe kowa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne ko yaro ne Bashar yana nan rayu bai mutu ba. Hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamurde yana DIG SIB, ya zo ya ba da hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya fito ya inkari. Dama cewa mun kai barawo na, abin da mun ka ce yana taimaka ma yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka, wallahi shi ya sabis din Bello Turji da kuso shi ya tashi da kai da ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce excellency bai kamata kai haka ba, an haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari, irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗi irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi, shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan ƙaramin minista ya ce inda ya kaso a sai mai gida, ya ce Gusau ya kaso a sai mai gida. An ka zo an ka sai mai gida gidan duci. In za ka shiga Gusau gada du akwai hanya da za ta yi gidan duci nan, an ka sai mai gida. Mutanen gari sun kai abbe sun ka ce wannan ɗan ta'adda za a kawo mana a ce an sai mai gida. Sun kai abbe sun ka zo sun haka shi. Haka an ka sa an haka musu, an ka zo an haka su wurin hukuma. Mutane sun kai abbe sun ka ce wallahi sai dai duk gaba ɗaya a wajen mutanen gari. Haka sun ka ɓata mutanen su an ka dawo. Yanzu don Allah mai irin waɗannan maganganun, ni abin da nika cewa ina riƙe da abubuwa, duk wanda ka inkari, masu zuwa suna rubuce rubuce suna zage zage, a ba ƙaramin magana ta ba. Mutumin da ya dan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa yayi sponsor na yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji yana da ita? Masallaci yana da ita? To ayi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, ya ce shi zai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, ya ce sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, ya ce wallahi ba su da adadi. Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu su gubun ga da Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gira, wanda muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Nace ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, da wannan muke addu'ar Allah ya ƙara tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya kuma tsare mana yaranmu da mu baki ɗaya. Sannan kuma ya toni asirin duk masu hannu a cikin wannan lamarin, ya ba wa ƙasarmu lafiya. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.